Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Muryar Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan hantsi, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Dakarun Amurka sun kai wasu ƙarin hare-hare da safiyar yau Asabar kan wuraren 'yan Huti a Yemen, a wani ƙoƙari na kare zirga-zirgar jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya, a cewar kafafen yada labaran Amurka. Kafafen yada labarai dai sun ruwaito wasu majiyoyi da ba a bayyana su ba suna cewa hare-haren na baya-bayan nan sun auna wani wuri da na'ura ta hango da jami'ai suka bayyana cewa ci gaban barazana ne ga sha'anin zirga-zirgar jiragen ruwa. Harin na zuwa ne kusan kwana ɗaya bayan da sojojin Amurka da Burtaniya suka kai wasu jerin hare-hare kan wuraren mayaƙan Huti a ƙasar Yemen, a zaman martani kan hare-haren Huti na tsawon makonni da suka gurgunta ayyukan sufurin jiragen ruwa da kuma lalata jiragen ruwan da ke ratsa tekun Bahar Maliya da tekun Fasha. Wani jami'in tsaron Amurka ya shaidawa Muryar Amurka a jiya Juma'a cewa kiyasin farko ya nuna cewa jerin farko na hare-haren da aka auna wurare 60 a yankuna 16 sun sami nasarar karya lagon 'yan Huti daga kai wasu ƙarin hare-hare. A jiya Juma'a, kamfanin sadarwa na Paltel a zirin Gaza ya bayyana cewa faɗan da ake gwabzawa a yankin ya haddasa katsewar dukkanin layukan sadarwa a yankin. Kamfanin na Paltel ya bayyana a shafinsa na dandalin sada zumunta na X, wanda aka fi sani da Twitter a da, cewa an katse dukkan layukan wayoyin salula da layukan tarho da kuma layukan intanet a faɗin Gaza saboda har-haren da ake ci gaba da kaiwa. Yankin da Hamas ke da iko da shi ya yi ta fuskantar katsewar sadarwa a cikin kwanaki 100 da suka gabata sakamakon yaƙin da kuma rashin isasshen man samar da wutar lantarki. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta buƙaci kotun koli ta ba jihar Texas umarnin daina toshe jami'an sintirinta na kan iyaka daga wani yanki na iyakar Amurka da Mexico, inda yawan bakin haure suka tsallaka a cikin 'yan watannin nan. Buƙatar da aka gabatar a jiya Juma'a ta sake haifar da wani takun saƙa tsakanin gwamnan jihar ɗan jam'iyyar Republican Greg Abbott da gwamnatin Biden kan dokokin 'yan gudun hijira. Rikicin na zuwa ne bayan a wannan makon jihar ta Texas ta kafa wani shinge domin karɓe ikon wani wurin shaƙatawa na jama'a a Eagle Pass. Birnin na kan iyaka sanannen wuri ne da bakin haure ke tsallakawa daga Mexico a bara. Abbott ya shaidawa manema labarai jiya Juma'a cewa Texas na da ikon sarrafa damar zuwa kowane wuri a jihar ta. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Ƙasashen Amurka da Koriya ta Kudu da Japan sun faɗaɗa haɗin gwiwar su ta tsaro fiye da Koriya ta Arewa domin sa ido kan ayyukan China ta hanyar tattaunawar haɗin gwiwa a yankin Indo-Pacific. Lamarin da masana suka bayyana a zaman muhimmin ci gaba da kange Beijing daga faɗaɗa barazana a yankin. Ƙasashen uku sun gudanar da taron tattaunawar haɗin gwiwa na farko na yankin Indo-Pacific a makon da ya gabata a birnin Washington, inda suka fito ƙarara suka ambaci sunan China tare da tattauna halayenta masu haɗari da ke ta'azzara a tekun kudancin China. Har ila yau sun yi matsayar yin adawa da duk wani yunkuri na bai ɗaya na canza matakin da aka ɗauka ta hanyar ƙarfi ko tilastawa a yankin na Indo-Pacific, tare da jaddada muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin mashigin Taiwan. A ƙarshe, yau Asabar ne ake soma fafata gasar ƙwallon ƙafa ta cin kofin nahiyar Afirka a karo ta 34 a ƙasar Ivory Coast. Za a fafata wasan farko ta gasar ne tsakanin mai masaukin baki wato Ivory Coast ɗin da Guinea Bissau a babban filin wasa na Alassane Ouattara da ke Abidjan, babban birnin ƙasar. Ƙasashe 24 ne za su fafata a gasar, ciki har da masu riƙe da kamban wato ƙasar Senegal, wacce ke fatan sake ɗaga kofin gasar karo na biyu a tarihi. Ƙasar Masar ce ta fi kowace ƙasa yawan lashe gasar, inda ta ɗaga kofin har sau bakwai. Kamaru ke bin ta da gasanni huɗu, yayin da Najeriya kuma ta lashe gasar sau uku.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, birnin Washington DC.
Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. A barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu leƙa jihar Yobe, inda mayaƙan Boko Haram ke ci gaba da cin karensu ba babbaka. Soma Dalla. A baya bayan nan mayaƙan Boko Haram na ƙara kai hare-hare a arewa maso gabashin Najeriya, inda jihohin Borno da Yobe ke kan gaba. Hari na baya bayan nan 'yan ta'adda sun kai shi ne akan garin Gaidam da ke arewacin jihar ta Yobe, mai kan iyaka tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar. Dr. Muhammad Goje shine babban sakataren hukumar bada agajin gaggawa na jihar Yobe, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Bayan wannan hari da aka samu a nan garin Gaidam, mai girma His Excellency Honorable Mai Mala Buni take ba da umarni mu je mu kai musu ɗauki na gaggawa. To a akasari dai yawanci ɗauki na farko da muke yi, mu tabbatar wanda suka jikkata an kai su asibiti, kuma wanda suke neman matsuguni a ba su matsuguni. Daga nan sai mu yi ƙididdigan abubuwan da ya faru. To Allah shi ikonsa dai abin ya jarrabi al'umman, kuma mutane bakwai suka rasu, maza shida da mace ɗaya, kuma gidaje kusan tara da shaguna biyu da mota biyu aka kona, da kuma ɗan bijilanti da kuma wasu wanda ake tunanin ma'aikatan tsaro ne suka ɗan jikkata.
Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN ta ce ta yi hasarar mambobinta, kana an ƙone mata majami'a. Pastor Yohana Audu shine shugaban ƙungiyar ta CAN a jihar Yobe.
Labarin da na samu game da abin da ya faru a Gaidam shine an ce misalin ƙarfe 2 na asuba da dare 'yan Boko Haram sun shiga gari, sun kai farmaki a angon Kori. Wannan angon Korin kuma akwai kokin da yake gurin. Sun shiga gidan pastor sun kashe shi a ciki, su kuma kashe wasu membobin cocin. Wasu suna ce mutum an kashe mutum wajen shida, wasu suna ce mutum biyar. So an yi kone-kone kuma har yanzu dai muna tattaro labarun, duk abin da ya bayana za mu iya mu kara gaya muku.
Baba Gana Aisami wani gano ne ba jiyo ba da ya shaida abin da ya faru, ga kuma abin da ke cewa.
Zuwa yanzu dai gaskiya bayanan da ke fitowa, an rasa rayuka aƙalla mutum shida na farar hula. Cikin waɗannan mutanen akwai irin fasto na coci da kuma wani tsohon malamin makaranta da wani wuri santa na matasa inda suke yin irin abin sunuka ɗin nan haka da sauransu. To a cikin unguwar Kwari ɗin nan inda wannan ibtila'in ya faru, akwai gidaje na mashaya haka inda ake sai da giya da sauransu. An samu kone-kone na waɗannan gidajen da kuma coci shi ma an kona. So a taƙaice dai shine abin da ya faru zuwa yanzu wanda mutane za a iya cewa an tabbatar faruwansa, saboda har yanzu akwai jami'an tsaro sun killace wurin saboda ba a so shiga da fice na mutane, saboda kada a je a samu fashewar nakiya ko wani abu wanda zai iya kawo rasa rayuka na al'umma.
Bana Aisami ya ce abin ya zo da fargaba sosai.
Gaskiya abin ya zo da fargaba da kuma ban tsoro sosai, saboda yadda mutane suka ga abin ya faru cikin dare lokaci guda, babu tsammani abu ya faru haka.
To ko a halin yanzu wani hali ake ciki? Har ila yau ga Dr. Muhammad Goje.
Amma zuwa yanzu dai an samu zaman lafiya, ko dama zaman lafiyan ma akwai sosai a wurin, kawai yau da gobe ne dan baya bayan gari ake dan samun harirka ɗaya biyu ɗaya biyu. To yanzu dai mu a namu hukumar bada agajin gaggawa mun yi ƙididdigan abubuwan da ya faru, kuma mai girma gwamna ya riga ya bada umarni mu ƙara kai musu ɗauki na kayan masarufi da ɗan inda za su kwanta, kafin kuma gidajensu da wajen zamansu da wajen ibadansu da aka ɗan samu matsala za a samu a gyaggyara musu. To muna kan wannan, insha Allah dai bayani ma'aikatan mu sun riga sun isa wurin, kuma in Allah ya yarda wanda abun ya shafa za a kai musu na ɗaukin. Su jami'an tsaro sun ƙara hubasa ƙarfin su zuwa tallafa al'umma wurin. Za ga wurin akwai jami'an tsaro, har bayan gari ma za ga akwai jami'an tsaro. Su muna fata da insha Allah wannan abin bai ƙara faruwa ba, amma Allah da dai mu dai muna tsaye mu ga mun tallafa al'umman nan da abun ya shafa.
Dr. Muhammad Goje, shugaban hukumar bada agajin gaggawa na jihar Yobe. A baya bayanan da mayaƙan sun sake farfado da tsananta kai hare-hare kuma akai-akai. To shin me jawo haka kuma ina mafita? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Intel.
Akwai dalilai na cikin gida da kuma dalilai na ababen da ke faruwa a waje. Daga cikin dalilan ababen da ke faruwa a waje akwai ƙungiyar daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma, wadda mai magana da muryata wani wanda ake ce Sheikh Mujahid Abu Hudaifa Al-Ansari, 4 ga watan Januwari ya ɗaya kenan ya hitar da wani sako inda ya kira ga dukkan daulolin ƙungiyar wanda ke duniya na cewa saboda yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas a Palestiniya da kashe-kashe da ƙasar Isra'ila take yi na Palestiniya, to duk wani mai mabaya a ƙungiyar wato Islamic State ya ɗau makami kuma ya kai mahari ga duk wani wanda yake ko saboda addini ko wani dalili yake goyon bayan ƙasar Isra'ila da ko ƙasar Amurka. Ma'ana duk wani wanda misali ba musulmi ba ne ake gani suke ganin yake da alaka da wayannan ƙasashen biyu. To mun ga hare-hare a Nigeria, misali harin da aka yi a 5 ga wata ɗaya a garin Gaidam, da harin da aka kai a garin Chibok, da harin da aka kai a nan kusa da Abuja wanda Karu a Nasarawa, wayanda kusan dukkan bayanan da ke hitowa ya nuna mana cewa wannan kiran da shi da wannan shi mai magana da yawun ƙungiyar magoya bayan ƙungiyar suka hito suna ƙoƙarin bin kiran. In ka diba wuraren nan duka wanda na ambata, wurare wanda akwai wanda ba musulmai ba, wanda kuma suna abubuwa wanda misali a fahimtar ƙungiyar ya saba ma addini. To abu na mai muhimmanci kenan. Baya ga haka akwai yanayi na wanda ƙasa ke ciki wanda kusan za a ce matsaloli na tsaro sun fara yawaita, so akwai yiwuwan cewa bangarori na tsaro hankalin ya karkata zuwa ga wayansu wurare. To ya bai madama na wayannan ƙungiyar suna abin da suke da dama. Abu na ƙarshe shine kuma tsadar rayuwa wadda ƙasa take ciki, wadda ya bai ma wayannan ƙungiyoyin dama suna amfani da kuɗaɗe da wayansu hanyoyi don shawo kan ɗan magoya bayan su da sauran wayanda suke taimaka musu wurin ayyukan da suke yi, ba kama da misali yanzu abin ya fi musu sauƙi. Dangane da tambayan ka na me ya kamata yi, kaga Malam Hassan, dole ne mu faɗe shi. Wayannan bangarori na tsaro wayanda suke shugabancin bangarori na tsaro gaskiya su tashi su yi aiki. Babu wanda ya hito ya ma ƙasa jawabi ya nuna ma ƙasa cewa fa ga abin da ke faruwa. Cikin ababen da na ambata na batun wannan jawabi wanda mai magana da yawun ƙungiyar daular Islamic State ya yi, kaga da ya kamata a ce shugabanninmu na tsaro sun fito sun yi ma ƙasa bayani cewa akwai canjin yanayi, saboda haka mutane su ringa lura kuma ga matakan da ya kamata a ɗauka. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata ɓangarori na tsaro waɗanda suke matakin jihohi, har da jihohin da inda waɗannan ƙungiyar suka fi ƙarfi, arewa maso gabas, wurare irin su Kaduna, Niger da ma nan Abuja da gasu nan gasu nan, a ɗau matakai, ƙara ƙarfafa matakai na tsaro, a shigar da jama'a cikin tahiyar, ya zan kowa ya ringa lura da makautansa da abin da ke faruwa a kewayensa, a kuma bayar da kafafe na inda jama'a za su ringa bayar da bayanai da tabbatar da cewa a yi amfani da bayanan nan, a ƙara inganta yadda ake sa ido a iyaka da irin ababen da ke shigowa ta iyaka.
A gaida Dr. Kabiru Adamu. Babban malamin addinin musulunci nan da ke birnin Damaturu a Sheikh Imam Abubakar Diyar, da a baya ya aikin shiga tsakani tsakanin gwamnatin tarayya da 'yan Boko Haram, ya aike da sako na musamman ga mayaƙan na Boko Haram.
Kiran da zai musu shine su ji tsoron Allah, su bi karantarwar manzon Allah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya yi zama da su bai tozarta kowa ba daga ciki. Kuma wato waɗannan duk abin da ake ta sunan addini, so ya kamata ana da hujjoji na yin. Wallahi duk wanda ya karanta musulunci ya san musulunci cikakken sani, kai ko ka yi wa mutum ma mugun kallo ma bai halatta ba, ka tsoratar da mutum bai halatta ba. Irin da zai ba waɗannan bayin Allah su tuba zuwa ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, su bari abubuwan da suke yi wanda ba ibada ba ne bal sabon Allah ne. Na fata za su ji kirana da izinin Allah. Ni ina yi musu maganganu akan wannan for long time cewa abubuwan da suke yi Zai shafa wa musulunci ainihin kashin kaza. Ayin ka duba dukkan, in kun duba duka hadisan nan Annabi sallama gaba ɗayan su da ayoyi Allah subhanahu wa gaba ɗayan su, wallahi ba wurin da Allah ya ba da umarni a je a tsoratar da wani ko a kashe wani ko a zubar da jinin wani, wannan ba cikin Qur'ani. Koko hadisi na manzon Allah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi bayanai da yawa akan wajen zubar da jini. Don haka tunda suna ikirarin cewa abin da suke yi harka ne na addini ko da'awa ne, ai akwai hadisai da ayoyi suka yi magana akan waɗannan. Su koma zuwa ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, su tuba, su nema gafara ga Allah, abubuwan da suke yi su daina yi. Wallahi wannan ba ibada ba ne. Wallahi musulunci bai koyar da wannan halaye da wannan ɗabi'u. Musulunci addini na aminci, addini na zaman lafiya, addini na ƙaunan juna, addini na kare ainihin haƙƙin ɗan adam da jinin mutum da mutuncinsa da nasabansa da sauransu duka. Musulunci bai yarda ba taɓa kowane daga cikinsu. Abubuwan da Boko Haram suke yi ba daidai ba ne. Gaskiya faɗawa ainihin majami'u ba musulunci ba ne. Musulunci bai yarda ba a kashe bari ba, a kashe mutumin da bai san hawa ba, bai san soka ba. Suna da hakki su rayu daga cikinmu kamar yadda muke da hakki mu rayu a cikinsu. Fastoci, kar ku kona masa cocinsu, wannan duka haramun ne. Musulunci ya haramta zubar da jinin bani Adama, sawa'un kan muslim aw ghairu muslim, ko musulmi ne ko ba musulmi ba. Haramun mutlaqan, bai halatta ba.
Imam Abubakar Diyar. Masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma Solomon Abo da ya taimaka wurin daidaita mana sauti. Sunana Hassan Maina Kaina da na shirya na gabatar ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To, a gaida Malam Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Da Ɗan Gari. Shirin da kan kawo muku tarihin garuruwa daban-daban. A yau za mu leƙa masarautar Zuba, gari mai ɗimbin tarihin gaske wanda ke dab da babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Domin jin cikakken tarihin na Zuba, ina tare da mai girma hakimin Zuba, wanda da farko zan so ya gabatar da kansa.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Kasim Muhammad Marafan Zuba, hakimin Zuma ma shugaban Kwarawa na Najeriya.
An Alhaji Kasim Muhammad, mai girma hakimin Zuba, za mu so mu samu tarihin masarautar Zuba a taƙaice.
To alhamdulillah, ita Zuba kamar da kowa sani gari ne mai dimbin tarihi, don muna nan tun 1804 muke nan. Mu asalin yaren Kwarawa ne. Idan muna maganar Kwarawa, muna to jinin Cikunawa kenan. Zuwa su Kwararrafa daga Kano mu ne. Muna nan wurin wanda kowa ya sani, musamman kamar Zuma Rock da muka fara zama. Kamin barin mu daga Zuma Rock muka koma bayan tsauni na yamma da Zuba, muna ce mishi wurin Dubonmu, muka koma wurin. Har ila yau muna wannan wurin kafin su Abuja kenan by then su zo daga Zaria su lokacin Muhammadu Makau su same mu, duk su same mu a wannan wurin ya mun riga muna wannan. Ita wannan tsauni na Zuma Rock suna ne na yarenmu na Koro, Zu Muwaba. Ma'anarsa shi ne zu shi ne zafi, Muwaba wurin kamawa. Don da wannan tsauni tana cike ne da zafi sosai wannan wurin. To shi ne aka samu kasan yanayin rayuwa da kuma Hausawa sai suka cire muwa ɗin nan suka bar ba, shi na ke ce mana Zuba. Kaji yadda asalin Zuba ta samu suna kenan. Kuma kamar da na faɗa maka, muna nan tun 1804 muke wannan wurin.
Tun kafin zuwan Turawa kenan.
Tun kafin zuwa Turawa.
Na ga cewar Zuba tana kusa da masarautar Suleja. Mutane da dama sun ɗauka cewar kamar ko Zuba a baya tana ƙarƙashin Suleja ne.
A'a, mu ba ma ƙarƙashin Suleja. Mu manta ba, lokacin Najeriya ba ta samu 'yancin kanta ba. Dukan mu muna ƙarƙashin Sokoto ne. Kaka za a raba jiha jiha, sannan mu muka fada a Niger State. Muna tare da su a Niger. Niger kuma da aka creating FCT 1976, sai mu Zuba muka fada FCT. Kuma kamar da nake faɗa ma kowa shine Suleja lokacin shi Muhammad Makau ya bar Zaria ya zo nan Zuba, mu muka karɓe shi shekara 7 da wata 7 kwana 7. Ai ta yake yake lokacin ka san shanin mutane mu da sanda aka duba, aka duba cewa ba an samu dan mace Ya yi sarauta ba ne yaƙin Suleja da wani ɗan jihadin nan zai kare ba. To shi na ka samu dan mace Ali Mai Nasara. To a zamanin shi ne aka yi wannan fadan har fada ya kare. Daga nan ne aka kai su inda suke zunan. Mu da Koro muna ce musu arubu, arubu mun buka, don buka ne aka musu, ana kai musu abinci da sauransu. Aka ce arubu suna wannan bukan, shine muke ce musu Abuja.
Sarakuna nawa ne suka mulki masarautar Zuba?
Sarakuna, wannan sarki na yanzu shi ne sarki na 25 wanda suka yi mulki kasan Zuba. Wannan da yake kai Muhammadu Bello, Injiniya Muhammadu Bello Umar, shi ne sarki na 25 a wannan masarautar Zuba.
Idan muka duba inda aka fito da inda ake yanzu, kamar an samu bambanci ne ko sauye-sauye, musamman irin al'adunku na Korawa a zamanin da da kuma yanzu da aka ce zamani ya ci mana?
An samu canji da yawa sosai ma. Bari baka misali, a wannan Zuma Rock akwai wani wuri da in ba kai yaran mu ba ne kana zuwa wurin zaka bata. In ba kai yaran mu ba ne zaka bata. Man ka duba surrounding din Zuma Rock din za ka gidaje wannan kai ka yare yan uwanmu ne, Kwarawa ne, su caci Kwarawa ne. Babu wani kwari ko wani Bahaushe da ke wannan kusa da wannan tsaunin ba mu ba, mu ne kawai. Domin akwai inda baka yi wannan yaran mu ba sai ka kabace a da. Amma kaga yanzu nan kana zuwa kowa da kowa na ta shiga wannan wuri da sauransu.
To ranka daɗe, zan so ka mun bayani dangane da wannan dutsen na Zuma Rock. Yana ɗaya daga cikin manyan wuraren tarihi a Najeriya gaba ɗaya. A da lokacin da kuke ainihin Zuma ɗin, in kace Zumawo ne kuma?
Zuma.
Zuma, na Zuma ba. Kamar a lokacin a wurin kuke da zama ne?
A wurin muke da zama. Kafin barin mu nan muka koma bayan tsauni nan na yamma da su ba a wurin shine muka dawo nan, nan sabon wuri ne.
To menene ya faru aka dinga sassoya wuraren zama?
Yawwa, abin da ke faruwa shine kaga ita zuman nan akwai abubuwan da ake mata. Idan ba mata wani abubuwan ba za ka misali na faru yawanci ga gan hatsari da wadansu abubuwa da faruwa ta wani wuri. Zan baka misali guda ɗaya. Lokacin da aka kirkiro wannan hanyar daga Benin PW za su yi hanya, sun zo sun sansani a nan gindin Zuma Rock. Muka ce musu a'a, Zuma Rock ɗin nan ba ta son surutu, ba ta son abubuwa. Suka mai da mu kamar ba mu san komai ba, muka ƙyale su. Aka waye gari da masu gadin wurin da Turawan suka bata. Waɗansu tsinci kansu a Germany, waɗansu tsinci kansu a ruwan Lakwaja, waɗansu makace, waɗansu zama kurame, har da waɗansu masu gadi wannan wurin, saboda ba su surutu. Daga nan ne suka bar wannan wurin. Kuma kamar da muke gaya muku, wannan dutsen mu wanda mu muka sani, babu wani wanda ya zauna wannan kusa da tsaunin mu mutane Zuba ne kusa. Ko su da suka same mu, sun same mu muna wannan wuri. Mun riga mun bar wannan wuri ma mun koma tsohon Zuba. Domin kashe tsohon Zuba zuwa akwai ganuwan mu, akwai da muka ajiye mutane su Leja. A yanzu inda muka ajiye su ba mu sa su a cikin garin su ba, a gefen wajen kasa.
To madalla. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a tashar VOA Africa kan mita 200.5. Baya ga haka, a ko da yaushe za ku iya zuwa shafukanmu na intanet wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraron shirye-shiryenmu.
In sun so masu shi ai ba za su so ba, matuƙar ba zama na banza, gulma ma ai ba za a yau ba, babu mai tada hankalinsa in akwai inda za ya raba. Duniya sai ta kwan salama, babu mai hassada da juna. Ya kuke so mu rayu ne? Me kuke so mu zama ne? Rabbi kai ne shaidar mu bayi, taimaka mu ci jarrabawa. Kai ka san mai kure da daidai, tun da kai ne kake da kowa. Ba mu ikon gyara kuranmu, tun da rai kan mu dawo gawa. Jallaba mu shugabanni masu kishin mu talakawa. Ba ka zabi tabarakallah ka taimake mu cikin ƙasa ta. Ya kuke so mu rayu ne? Mu sun yi kaushi, wanda duk za ya sa ruwa kasa yana buƙatar ya taka damshi. Muna buƙatar a ba mu hakkin mu, haka shine muke wa fata. Ya kuke so mu rayu ne? Me kuke so mu zama ne? Ayya, gobara ma akwai take ce ba ta cin babu na yi duba. Dan a fasa a rasa in sun so, masu shi ai ba za su so ba. Matukar ba zama na banza, gulma ma ai ba za a yau ba. Babu mai tada hankalinsa in akwai inda za ya raba. Duniya sai ta kwan salama, babu mai hassada da juna. Ya kuke so mu rayu ne? Me kuke so mu zama ne? Rabbi kai ne shaidar mu bayi, taimaka mu ci jarrabawa. Kai ka san mai kure da daidai, tun da kai ne kake da kowa. Ba mu ikon gyara kuranmu, tun da rai kan mu dawo gawa. Jallaba mu shugabanni masu kishin mu talakawa. Ba ka
Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shiri, har da A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da haɗa shiri da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku wani lafiya, mu kuma kwana lafiya da alheri.